الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. قال الله سبحانه وتعالى: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ce in ana karanta littafinsa jama'ar musulmi su nemi ji su saurara, hakika zai rahamshe su. Allah ka rahamshe mu sanadiyar sauraron littafinka da aiki da abin da ke ciki. ‘Yan uwa musulmi masu saurare, za mu ɗora cikin darasinmu na karatun Alkur'ani mai girma, kuma in ba a manta ba ne muna cikin Suratul Kahf, a inda muke biyo tafsirin magabata managarta. Daga ciki tafsirin da ke hannunmu wato Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Shehun Malami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Maɗaukaki ya rahamshe shi, da iri-irin shi Allah karɓa masu kyawawan ayyukansu, kurakuransu kuma Allah shi yafe masu. Allah ba mu ikon koyi da su bisa tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To yau muna ainihin Litinin 28 ga watan Jumada Sani 1446 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 30 ga watan 12 2024 miladiya. Allah muke roƙo don tsarkin sunayensa ya mana muwafuka da alkhairin duniya da lahira. To, inda za mu tashi shine aya ta 83, kamar yadda na faɗa a tafsirin wannan malami, za mu karanto gwargwadon fahimta, da fatan Allah ya fahimtar da mu daidai, Allah ya daidaita harshenmu da faɗin abin da ya yarda da shi. To, wato lokaci bayan lokaci in ana kamar yadda muke biye da tafsirin shi, za mu ga wasu ayoyin kafin ya fassara su sai ishara zuwa ga ainihin wasu bayanai ko dai abin da su aya ke karantarwa ko wani dai muhimmin al'amari da ake jawo hankalin al'umma mu musulmi mu kula da shi. To wannan ya yi taƙib ne kan abin da ya gabata. Ya ce wa ba'da qissati Musa wal abdi zakara qissata Zulqarnain. To bayan da ya karanto mana ƙissar Annabi Musa da shi wancan bawan Allah wanda malamai suka ce sunan shi Khidir, Allah Maɗaukaki ya ƙara masa yadda. To yanzu kuma zai ambata mana ƙissar Zulqarnain. Zulqarnain shi ma wani bawa ne daga cikin bayan Allah managarta. Haisu u'udiyal mulka wa sulɗa alal ardi, yayin da Allah ya bashi ainihin wato mulki kuma ya bashi wato ainihin ƙarfin jagoranci a bayan ƙasa. Wato yana da cikin waɗanda malamai suke cewa su uku daga cikin musulmai sun mallaki duniya gaba ɗayan. An ce duniya inda ɗan adam ke rayuwa. Wato a zamanin shi Allah ya bashi wannan mulki, shi wannan bawan Allah Zulƙarnain. Sannan kuma Allah ya bashi ikon gudanar da mulki ɗin ainihin ga al'ummar da ainihin ya rayu cikinsu, kamar yadda za mu ji kaɗan daga cikin irin ayyukan da ainihin ya gudanar. Na'am, wannan kenan. Ya ce wa'an faga tilkar sulɗa, kuma wancan mulki da kuma ƙarfin rinjaye bisa shugabanci da Allah ya ba su, wato ya aiwatar da ita ne fi sabilillahi, wato a hanyar ci gaban addinin Allah, wato da'awa yadda ainihin zai tarbiyantar da al'ummar da ya tashi a cikinsu, wa da'awati ilaihi, da kuma kiran wanda ba musulmi ba zuwa ga addinin Allah. Fasakhara Allahu lahu kulla shay'in sababa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa ainihin dukkan wani abu da yake buƙata da yake nema, sai Allah hore mai hanyar da zai kai ga samun wannan abin, hanyar da zai kai ga cin mabukata ga wannan abin da yake son ya gudanar cikin al'umma. Faƙala ta'ala, sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce, wa yas'alunaka an Zulƙarnain. Suna tambayanka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da Zulƙarnain. Wannan tambayan suwaye suke tambayo? So da yawa aya Alƙur'ani sukan ce suna tambayanka ko za su tambaye ka. Wani tambayan yakan zo Daga al'ummarsa ne wanda suka yi imani da shi, dangane da wani hukunci wanda ainihin ba su gane ba, suke neman ƙarin bayani gare su. Wasu lokuta kuma tambayoyin yakan zo daga ainihin ahalil kitabi ne, musamman kamar irin yadda ya zo nan, ya ce waɗanda suke mai wannan tambayo ɗin, wato su ne ainihin wato ahalil kitabi. An gane kun? Wato suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi, a cikin wannan ya ce ikhbarun bil gaibi, akwai ba da labari ga abin da yake gaibi, wanda Allah kaɗai ya sani, sai shi da ya sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma kafin wannan lokacin ma'aiki bai san haka ba. Li'anna surata makkiya, domin wannan sura 'yan Makka ce, ma'ana an saukar da ita a Makka kafin Annabi ya ƙaura daga Makka zuwa Madina. Wa su'alu madani, amma shi ko tambayar fa tambaya ce ta Madina. Wa yumkin, zai iya yiwa an yakuna makkiyan, ya zama shi kanshi tambayan tambaya ce ta ainihin 'yar Makka, ma'ana Annabi na garin Makka aka yi mai wannan tambaya. Ta wace hanya, alhali garin Makka babu Yahuda da Nasara da ke zaune a lokacin? Yace bi wasiɗatul mushrikina, wato ta hanyar mushrikai. Su Yahudawan su yi wa mushrikai ingiza mai kan turuwa, je ku tambaye mana kaza, ku tambaye shi kaza, mu ji zai san daidai in annabin ne mu gane. An gane kun? To zai iya yiwa ta wannan ne, su'alu ta'annatin, wato ashe tambayo irin ta ta'annuti, ta ƙura hali, ta ƴar ƙure, ta in ga iyakarka. An gane kun? In cusa maka damuwa, ka rasa yadda za ka yi, kai da kanka ka raina kanka, kila irin wannan tambaya ne. Wallahu alam. Suna tambayo an Zirƙarnain, game da shi wannan bawan Allah da ake cewa Zirƙarnain. Amma an ce a nan kamar yadda malam ya zo da shi, ismuhu al-Iskandari, wato sunan shi al-Iskandari. Walam yakun nabiyyan, bal alqada'u annahu abdun salihun. Daga cikin bayanin da malam ke mana nan cikin tafsiri, ya ce shi da Zirƙarnain bai kasance annabi ba. A'a, shi ba annabi ba ne. Amma dai alqada'u, yanke babu shakku cewar annahu abdun salihun, shi bawa ne managarci. Bawan Allah ne managarci. Wannan daga cikin maganganun da malam ya ɗauka ya fifita kuma ya kawo shi nan cikin tafsirinsa. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa annabinsa, "Qul, ka ce masu, sa'atalu alaikum minhu zikira, da sannu zan labarta maku, zan kissanta maku kissar ainihin shi wannan Allah Zirƙarnaini. Zikira, game da yin ambata muku khabaran, labarin shi, dalla dalla, irin abin da Allah subhanahu wata'ala ainihin ya sanar da ni. Inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma'aikin yi sallallahu alaihi wasallam, tabbas mun tabbatar da shi a bayan ƙasa, ya zauna a zamanin shi. An gane ko? A cikin ƙasar duniyan nan ɗin, bi tashilis sayri, aka hore masa hanyar tafiya, fiha, a cikin bayan ƙasa. Kowane wuri zai tafi, Allah sai hore masa yadda zai tafiya. Kuma kissa ba ta ba mu labari ba, shin yana hawan raƙuma ne, ko yana hawan dawaki ne, ko irin na Sulaiman alaihi salamu iska aka hore mai yake hawa. Amma dai Allah ya tabbatar da haka, kuma duka musulmi mai imani ya yarda da haka. Allah ya hore masa. Ayin Allah ya hore maka abin da ya hore maka, daga nan ta Bahaushe ya ce kyafta da bismillah, kawai sai ka ganka a Maka ko inda ya fi maka nisa. Wannan duka al'amari ne na Allah. An gane ko? Allah ya bashi ainihin ya hore masa tafiya. Wa atainahu min kulli shay'in sababa. Yace kai ba ma tafiya ba, dukkan wani abin da yake ya hataju ilaihi, yana buƙata zuwa gare shi, to Allah ya hore mai sababan, ma'ana ɗariƙan liwasilhu ila maradihi. Wannan hanyar damar da zai kai ga cimma buƙatar shi, duk irin abin da yake nema. Allah subhanahu wataala ya hore masa wannan. Fa atba'a sababan. To daga nan tashin farko, bisa abin da kissa ta zo da shi, ainihin da ya fuskanci tafiyar shi sai ɓangaren duniya ta yamma, sai yamma, bi qat'il hamzati wa quri'a bi wasliha ko, wannan bayani ne na masu nahau. Wa huma bi ma'ana, ma'ana salaka ɗariƙan, ya kama hanya, ya bi hanya nahawal magaribi, wato kwatankwacin ka ce yayi yamma ko yayi mahuda, mafaɗa rana. Hatta idza balaga magariba shamsi, Wajadaha tagaribu fi ainin hami'atin wa wajada indaha qauma. To a lokacin da ya ɓangaren yamma, haka ya kama tafiya har sai da ya kai magariba shamsi, inda rana ke ɓacewa ko inda rana ke ɓoyewa. Domin a Hausance mukan ce rana ta faɗi, rana kuma ba faɗuwa take ba irin na faɗowar ɗan icce. Misali, bari ka kwatanta da giginya, akwai giginya bayan gidanka ko cikin gidanka ko? Lokacin da ɗanta ta sako ɗan ya taho ƙasa, in ya faɗo akan ji ƙara faɗowa shi ko? Tim ka ji yara sun ce yau giginya ta faɗo, a ruga da gudu. To ba irin wannan faɗuwa take ba. In ta tafi, ta tafi, ta tafi har ta ɓace inda idan ɗan adam baya ganinta, sai ce gabati shamsu, rana ta ɓoye. To amma shi malam Bahaushe sai kai fasara da faɗuwa. An gane kun? Wallahu alam. Ala ayi halin, wannan dai shine wato har ta kai wurin da ya kai ƙarshen inda ƙasa take, gaba teku ce ta rage, sai taɓo da ke gaba gare shi. To sai ganin idan shi rana ɗin nan da ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, sai ke ganin kamar tamfar a ganin idan mai gani cikin wannan taɓo ta faɗa. A nan inda za mu buga wa junanmu misali, ka samu wani dam, mun san dai dam ko? Wanda yake mai yawan ruwa, ka koma gabashin shi, ka dibi yamma a lokacin da rana ke faɗuwa, a ce gabashin shi ɗin nan iya ganin ka baka ganin ƙurewar ruwan. To za ka ga a lokacin da rana take ɓacewa, a lokacin da muke cewa ta faɗi, a ganin idan ka za ka ga cikin ruwan ta nutse. Kila ina fatan ‘yan uwa an fahimci wannan ko? To wannan shine a ra'ayar aini ta faɗi cikin ruwan, to amma ba cikin ruwa ta faɗi ba. Wallahu a'lam. Don haka dai a taƙaice nan abin da yake nufi, wato ya kai wurin da yake ainihin ɗan adam baya wuce wannan wurin. Ruwa ne na teku a gaba gare shi, kafin ma ruwan ainihin akwai taɓo ko wani abu mai kama da irin wannan. Shine ya ce hatta idza balaga maghariba shamsi, har lokacin da ya kai inda rana ke faɗuwa. Almirad annahu balaga akhiril imara, ya kai ƙarshen wurin da ɗan adam ke rayuwa. Al'imara shine wurin da ɗan adam yake rayuwa. Can dabbobi ne, menene ke wurin, iyakar dai nan ɗan adam ke rayuwa. Malamai da yawa sun ce saboda teku ce gaba. An gane ko? Min al'arin na ƙasa. Wa wasala ila sahilil bahari, sai ya kai gefen teku a baharil muhit, wato kogi da ake cewa ko teku da ake cewa baharil muhit. Wallahu alam. Wasu malaman sun ce wannan teku ita ce wannan wacce ta biyo jikin Lagos, ta yamma maso kudu ko kudu maso gabas, ta kusan kewaye Najeriya ta wannan ɓangaren, wanda yake masana ruwa sun ce akwai ɓangaren da yake in an bi ɗan adam bai gano iyakarta ba. Akwai wurin ma da ɗan adam bai iya shiga. Duk hatsabibancin ainihin bature ta jirgin sama ko ta jirgin ruwa, akwai wurin da yake bai iya zuwa. Wallahu a'lam. To wannan sun ce tana cikin tekuna da ake cewa Baharul Muhit. Wallahu a'lam. To ra'a shamsa, sai ya ga rana inda gurubiha, lokacin faduwarta. Wato sai ya ga wajadaha tagaribu fi ainin hami'atin, tana fada cikin wani bakin tabo. Ay zati ham'atin, wato ma'abociyar tabo, wahiya dinil aswad, shine wani bakin tabo. Wa gurubiha, faduwarta fil aini, a ganin ido, ai fi ra'ayil aini, a ganin ido, lalle za ka ga cikin wannan tabo take fada ko cikin wannan ruwa take fada. Wa illa, in ba dan haka ba, fahiya a'azamu min al-ardi wa akbaru kasira. Ai in ba dan haka ba, ita rana ɗin nan ta fi ƙasa girma, ma'ana ta fi duniya girma. Kai, ta fi duniya girma da yawa, ninkin ba ninkin ba ninkin. Wannan sai an koma wajen masu geography ne ko scientist ne, su ne za su baka cikakken bayanin abin da Allah ya iya fahimta, abin da suka iya fahimta bisa ilimin Allah. An gane ko? Amma dai ala ayi halin, lallai duk yadda muke tunanin duniyar nan ba haka take ba. Wannan sai ka kusanci masana, wallahu a'lam. Wa wajada indaha qauma, sai ya samu wasu mutane a nan wajen wannan tabo kenan, wajen wannan inda rana take gurubi daga inda ya iya tsayawa, ai al'ayin, wajen wannan idanuwar ruwan, ya samu wasu mutane waɗanda yake kafirina, waɗannan mutane kafirai ne fil asali, ga asalinsu. Dalili fa, idza lam yursal ilaihim min qablu, to min kafin zuwan Zulƙarnain ba a aika masu wani manzo ba.
Wato suna zaune cikin jahiliya. Qulna ya Zarqarnaini, Allah subhanahu wata'ala ya ce sai muka ce ya kai Zarqarnaini, wana da'uhum wana da'uhum wadana'un wani da'ullahi iyahu, wato kiran da Allah subhanahu wata'ala yayi masa, in kana nabiyan, in ya kasance annabi ne, tunda Allah ya kira shi, to fa bi wahayi, to ta hanyar wahayi ne. Wato wannan kenan in ya zama annabi ne. Wa in kana waliyan, kuma waliyin Allah ne, to fa ala lisanin nabiyin, wato Allah ya kira shi bisa harshen wani annabin da ba a gaya mana ba wane ne shi. Wal ibham wal ilham, amma kuma ilhama, akwai wahayi da ake cewa wahayin ilhama, wanda yake shi wahayi ne ba Allah zai aiko mala'ika ba, a Allah zai sanar da wani bawa a cikin zuciyarsa wani alkhairi, in yi wannan abin ya zama ya samu mawafuka. To amma fa ta hanyar ilhama, in dai ba annabi ba ne, abin bai zama ibada. Ba zai yiwu ba in ce ai jiya Allah ya min ilhama wani aikin ibada. Matuƙar wannan aikin ibada sai aka auna ya saba wa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba ibada ba ne, ba ibada ba ne. Wannan wani surkulla ne shi dan yake neman ya raba ni da hanya ƙwarai. An gane ko? Yawa, in ko ya dace da karantarwa Annabi, to shikenan, wannan ilhama ce Allah ya min wahayi, kila abin da ba na yi kuma abin da shari'a ta ce in yi ne, in kama hanya in riƙa yi. Don haka wannan ya kamata mu ɗaliban ilimi a ce muna fahimtar bambancin ilhama da wahayi, domin sau da yawa akan samu irin wannan surkullan. A kawo wani kisa ga wani ƙato ya yi mafarki cikin ilhama annabi ya bashi kaza, ya bashi kaza. To wannan kuma duk ƴan kabo kabon addini ne. Wannan malam mai ahalari yake cewa akalu biddin, ci da addini. Allah ka tsare mana aqidan mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Don haka dai wannan shine malam yake mana ishara a gare shi, yake cewa in ilhama ne to ligari nabiyyin, ana yin ta ne ga wani annabi. Kuma ita ilhama ɗin nan la yakunu shar'an, bai zama shari'a. Ce ai ta hanyar ilhama abin da aka yi min wahayi da shi wata shari'a ce wanda yake da can annabi bai yi wannan aikin ba. A'a, to wannan kuma ainihin ko jahilai in wayayyu ne masu sauraron malamai ba za su yarda da abin da ka faɗa ba, sai dai kai ce Allah tsare mana imanin har kullum, ainihin mu yi kaffa kaffa da imanin nan namu, mu yi kaffa, mu yi da gaske ƙwarai, amma in mun sake sai aka ga ainihin mun rabu da shi. Allah ka taimake mu mu zama har gidan aljanna muna tare da imaninmu. Na'am. Wannan kenan. Sai ce imma an tu'azziba, ko dai kai masa azaba su alƙawmu wannan jama'a, kai masa azaba bil qatl ta hanyar kisa, wa imma an tattakhidha fihim husna, an nattakhidha ko an tattakhidha, an tattakhidha ko fihim husna, ko kuma ka kyautata gare su. Kyautata shine bil asari, ka kame su a matsayin kamar firzanan yaƙi, ka ja kunnen su, ka tarbiyantar da su, ka karantar da su. Wanda ya ɗauki karantarwa fa ni'ima, wanda bai ɗauki karantarwa ba kuma hukuncin Allah akan shi. Qala ya ce amma man zalama, amma kaga wanda ya zalunci bi shirki ta hanyar yi wa Allah shirka, fa sawfa nu'azzibuhu, to da sannan za mu yi ma azaba, ay naqatuluhu, za mu kashe shi. Summa yuraddu ila rabbihi, sannan a maishe shi zuwa ga ubangijin shi, wato bayan ya mutu kenan. Fa yu'azzibuhu azaban nukura, sannan Allah ya mai wata azaba, azaba taqi, wato bi sukunin kafin nukura, wa quri'a bi dammaha ko nukura, ai shadidan bin nar, wata azaba mai tsanani a cikin wutar jahannama. Wa amma man amana wa amila salihan, amma kaga duk wanda ya imani kuma ya aiki managarci, falahu jazaa'ul husna, jazaa'ul husna ko jazaa'ul husna ko jaza'a dal husna, wato yana da sakamako mafi kyau. In an ce abu mafi kyau ta wajen sakamakon Ubangiji, ai aljanna, wato yana da aljanna. Allah ka azurta mu da kyawawan ayyuka. Bi nasabin jaza'a ko jaza'a nal husna, kamar yadda ya kawo nan, wa tanwinahu, wato ai mai tanwini. Qala al farra'u, farra'u ya ce wa nasabahu, an nasabce shi ala tafsir, a bisa ya zama fassara, ai at tamyiz, wato ya zama tamyizi, an gane ko, ya zama na husna, wato yana da ainihin wato wani lada, ko kuma yana da husna. To husnan na me? Sai aka ce jaza'a, Sakamako, wato sai ya zama kamar ya mayyaze abin da yake nihi da wancan. Li jihatin nisbatihi, in an nasabce shi, wato ko danganta shi da ainihin kabarul muqaddam, wato kabarul mubtada ne wanda ake gabatar da kabar din akan mubtada din shi. Ay at-tamyiz, ay li jihati nasbihi al khabar al mubtada, na koma ba. Wa quri'a bil idafati lil bayan, a wata qira'a kuma aka ce jaza'al husna, wato sai aka cire tanwini din, aka idafa shi. Wallahu a'lam. Wannan duka ainihin bayani na malaman nahau. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, da sannu za mu faɗi sauƙi cikin al'amarinmu gare shi. Ai na murhu, za mu umarce shi bima yashalu alaihi, da abin da zai sauƙi akan shi, ba zai zama cikin wahala ba ga ibada. Ko da ibada a ganin ida yana ganin tana da wahala, sai Allah ya sauƙaƙa masa yin ta a cikin zuciyarsa. Allah ka sauƙaƙa mana. Yanzu hatta tashi irin wannan lokaci, ‘yan uwa musulmi, bayan sallar subahi ko a cikin lokacin sallar subahi, wani yana ji, amma saboda mai shedan ya ɗora mai wani dutse mai nauyi a zuciyarsa, yana ganin wani bala'i ne, gaskiya ba zai iya ba. Sai zuwa can kowa ya fito, to a lokacin zai tashi, ba kuma dan dole sai ya samu ruwan ɗumi ba. Oh, wata bakar kaddara ce ta cin masa. Amma wanda Allah ya hore ma fa, magana ruwan ɗumi ma bai taso ba, ya yi alwala, ya gyara, ya isbagil wudu'i, duk yadda ake alwala a shari'a ya yi tsaf, kuma yana jin daɗi, yana farin ciki. Lokacin da aka yi sallah, ya samu sallah cikin jama'a, yana mai farin ciki, yana mai nishaɗi, saboda mai Allah ya sauƙaƙe masa. Allah ka sauƙaƙe mana al'amarin ibada, Allah ka sauƙaƙe mana, kuma ka ba mu ikon ƙin abin da ka ƙi kowane komai yadda muka saba da shi ko muke jin daɗin shi. To da haka dai ainihin da haka Allah subhanahu wata'ala nan ainihin yake ba mu labari game da shi wannan bawan Allah, Allah ya sauƙaƙe masa ainihin dukan al'amura. Muna fatan mu ma Allah ka sauƙaƙe mana. Na'am, ina muke na ɗan kawo da kai. Summa atba'a sababa. Yawa, to summa atba'a sababa, sannan sai ya bibi ainihin wato tafiya, ma'ana ya bibi wannan hanya, sai ce bi qada'il hamzati wa qur'a bi hamzatin wasali. Wahuma bi ma'ana, duka dai da ma'ana Zulqarnain, shi dai Zulqarnain din ake magana, ya kama hanya da Allah ya hore masa, ya shiryar da shi ga yadda zai biya hanya ya tafi. Nahawal mashariki, can yayi yamma kenan, ya gani, ya ga inda dan adam, iyaka inda dan adam ke rayuwa. To yanzu sai ɓangaren gabas, yayo gabas. Hatta idza balaga madali ash-shamsi, har sai da ya kai mahuda rana. Ai mawdu'aha, wurinta, mawdu'aha wato dulu'aha, wurin da take tsinkayowa. Wajadaha tadalu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitara, ya same ta tana tsinkayowa akan wasu jama'a wanda babu wani shamaki tsakaninsu da wannan rana. Wallahu a'lam. Daga cikin bayanin da na riƙe daga bakin iyaye malamai, wato wajejanin da mutanen suke rayuwa ɓangaren gabas ne, su mata nan ɓangaren iya inda mutane ke rayuwa kenan, iyaka imara kenan daga inda suke. Gaba da suke, gaba da su Allah kaɗai ya san abin da ke wurin. To inda suke wurin tudu ne. A duk lokacin da rana ta fito, tunda tudu ne wurin ya ɗaga sama ƙwarai, wato sai kasance suna kusa da rana. Suna jin zafin rana fiye da kowane ɗan adam da ke rayuwa cikin duniyan nan. Su a wurin kuma ainihin ba su da wani gini wanda zai kare su daga wannan zafin rana. Ga ƙarin bayani nan malam zai yi. An gane kun? Eh, lam naj'al lahum min lam naj'al na dan kawo da kai afuwa. Lam naj'al lahum min duniha sitara. Ba mu sa masu shamaki ba tsakaninsu da rana. Min libasin ko wani tufafi haka wanda za a ce wani tanti tanti ne haka, wala sakafin ko wani rufi, irin rufin da ake yi na sauran gidaje. To meye dalilin da yasa ba a samu rufi ba, ba a samu gine-gine ba? Yace li anna ardahum, domin ƙasar su inda suke rayuwa, an gane ko, la tahmalu bina'an, ba ta ɗaukar gini. E gini kowane iri ne an ginin zai rushe zai lalace. Kuma Allah ya kaddara musu kuma dole wurin za su rayu. Kai Allah gwani. Walahum surubun, suna da wasu ramummuka kamar burgu.
Kamar burage, yagibuna fiha inda ɗulu'i shamsi, duk lokacin da rana za ta fito sai su shige cikin wannan ramuka. Ta fito ta ƙona abin da ta ƙona, in ta wuce ta kai irin 12 ko ta kai irin ƙarfe, ka ce ƙarfe 2 ko makamancin wannan, to lokacin ta yi nisa gare su, gari ya yi sanyi. Wa yazharuna, sai su bayyana a saman ƙasa, inda irtifa'iha, lokacin da rana ta ɗaga sama. Allah gwani kenan. Ba waɗancan ba kawai, ya kai ɗan uwa musulmi, hatta sauran ƴan uwa waɗanda ke rayuwa cikin sassan duniyan nan, kai hatta a nan ƙasan, ka ƙaddara a nan Allah ya tsirar da kai, baka taɓa zuwa ko ina ba, sai wata rana Allah ya fitar da kai, musamman irin lokacin bazara, kai nan gabas maso arewa, mayawata dai sun san wuraren, ka je irin cikin lokacin rani ɗin nan, to in aka ce sai ka yi sati guda, to ina jin kana ganin wato ba ƙaramin azaba za ka sha ba, ka rasa inda za ka sa kanka. Iska in ta huda ita kanta ba daɗi. Ruwa ne za a ebo na ruwan famfo sai ka ji ai dafa shi akai. Ya za ku bani ruwan ɗumi? Musamman a wasu lokuta nan baya wanda ba a samu ci gaba ba irin yadda za a samu fridge, ruwan fridge da sauran wurare da yawa haka. Ka rasa inda za ka sha sanka, kuma dole haka nan za ka sha. Su mutanen wurin kuma suna jin rayuwar ta musu daidai. Wuni ɗaya in kai sai ka shiga cikin wani damuwa. To dan Allah bai kaddara maka zama a wurin ba. Inda Allah ya kaddara maka zama a wurin, kana zuwa nan Allah Allah kake ka koma garinku. Ina fatan fahimci wannan. To haka Allah subhanahu wataala yake tsarin shi. Kowa da inda Allah ya rubuta masa nan zai tsira, nan zai rayu, ko kuma nan zai tsira ya je ya rayu a wani wuri. Fata dai da muke, Allah ya sa mu yi rayuwa addini, mu mutu da imani. Yace kazalik, kama haka, ai al'amrun haka nan al'amari yake, kulna muka ce, wa qad ahadna bima ladaihi kubra, haƙiƙa mun kewaye game da abin da ke gaba gare shi na sanin abin da ko menene. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, don haka nan ya umarce shi, ya kaddara masa da wannan, ya kaddara shi akan wannan. Ai inda Zulqarnaini, a wajen Zulqarnaini, min alatin, na kayan aiki, na'urori na kayan aiki, wal jundi, da rinduna, kai wa garin ma da wasu wannan, duka Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa wanda ainihin zai ci gaba da aiki. To mai mulki ba kayan aiki, to me aka yi kenan? Me bambancin shi da talaka? An gane kun? Kai ka kaddara cewar kwamandan sojoji ne, sai aka ce amma ba ko soja ɗaya tare da shi, ba komai hannun shi. Me bambancin shi da maturin baro in an zo fada, in zai fada da wani? Suna da bambanci? Kila mai turin baro ma fi shi ƙarfi. Amma yau aka ce ga runduna tare da kewaye tare da shi, kafin ma ka gan shi sai an tambaya ka, kai tukun kai mutum ne ko ƙwaro? Ai kai baka ma isa ka gan shi ba. Kai ka je kai wannan mutum da ƙarfin mulki yake, amma ya yiwu in ka ga kira jikin shi za a ga wani ɗan talalabiya ne. An gane ko? To da haka dai dukkan abin mulki, tanajin kayan mulki, al'ummar da za su rufa mai baya da menene da wani kayan ake, duka Allah ya bashi. Na'am. Summa atba'a sababa. Sai sannan kuma ya fuskanci tafiya bayan ya kai ɓangaren yamma, gabas, sai ya koma kuma ɓangaren arewa. Ya bibi tafiyarsa akan hanya, hatta idza balaga bayna saddaini, har ya kai tsakankanin wasu tsauninnuka guda biyu. An ce wasu tsauninnuka, wasu tsauni ne ya taho, to sai ya zama tsakiya kamar an datsa wurin, akwai wata hanya wanda ke wancan ƙetaren za su iya shigowa ta wannan hanya, wanda ke nan za su iya fita. To daga nan ɓangaren inda yake akwai wasu al'umma, can kuma akwai wasu ƙabilu daban. To kamar yadda za mu ji irin abin da ke wakana tsakankaninsu. To da ya kai tsakankanin wannan tsauninnuka wanda yake ainihin sun zo kamar su haɗu da juna, amma ba su haɗu da juna ba, wurin ya yi gab ya ba wata hanya. Sai ce bi fatahi sini saddaini, wa ƙuri'a bi dammuha ko suddaini, a kama a wata ƙira'a kenan. Ai hunan wa ba'da kuma jabalani, wato a nan bayan su akwai duwatsu guda biyu, bi munqadi biladin Turki, wato inda ya sha makance ko iyaka da ainihin ƙasa Turki.
Akwai Saddal Iskandari. A yanzu in ka je akwai wannan datsi na shi wannan bawan Allah Zulƙarnaini wanda ake sunan shi Iskandari. Shi ya wannan datsin, ya datsa wannan kafa, wannan hanyar ma bainahuma, abin da ke tsakankanin wannan duwatsu biyu ko waɗannan tsaunuka biyu. Kama sayati, kamar yadda bayanin shiga nan kusa ba da nisa ba. Waje da min dunihi ma qauma wa ana min dunihi ma amamahuma, gaba gare su sai ya samu wasu jama'a, la yakaduna yafqahuna qawla, ba su iya fahimtar magana, ba su iya fahimtar magana. Shin yaran su ne daban ba irin yaren da yake ji ba, ko irin yaren da yake ji ne amma irin lafazin su ya saba da lafazin shi? An gane ko? Ai la yafhamunahu, ba su fahimtar shi, illa ba'da budi'in, sai bayan wani lokaci wanda yake sun ta tunani, suna ta hasashen abu kaza yake nufi ko abu kaza yake nufi. Haka shi ma wa fi qira'ati bi dhammil ya'i wa kusran qafi. Ka ɗauki wani Bakano ko wani Bazazzagi wanda ya rayu a ƙauyen Kano ko a ƙauyen Zazzau, sai ka ɗauke shi sai ka kai shi ƙauyen Sakkwato. Shi ma ƙauyen Sakkwatan can kila iyaka da Nijar, sai ka kai shi a wurin. A wajen Illela akwai baki suna yawan zuwa, sun gauraya masa Hausa, inda dai Hausarsu tana nan zalla Sakkwatancin, a kai shi waje janin. To ina jin abu da yawa sai an mai interview, kuma Hausa suke yi, shi ma Hausa yake yi. Ina fata an fahimci wannan. To wallahu alamu, kila zai iya zama irin wannan ne. Akwai bambancin, shine Laraba suke cewa lahaja. Lahajar Sakkwata daban, lahajar Kano daban, lahajar Zazzau daban, lahajar Katsina daban, do da irin wannan bambance bambance Balarabe ce yana cewa lahaja, amma asalin yaren gaba ɗaya sai a ce lugga, luggatu Hausa misali. To wallahu a'lam, kila ya iya yiwa irin wannan ne. To ala ayi halin, da ya je Allah subhanahu wata'ala sai ya fahimtar da su cewar mai mulki ne ya zo, gwamnatin ce ta zo gaba ɗaya. To don haka tunda suna da buƙata, bari su kai shakawarsu zuwa ga gwamnati. Ƙalu, suka ce, ya Zarƙarnaini, ya kai Zarƙarnaini, inna Yajuja wa Majuj, wannan ƙabilu biyu da muke makotaka da su, Yajuja da Majuj, bil hamzati wa qur'a bi tarkiha, huma ismani ajamiyani, su sunaye ne guda biyu na ajami. Wato ajami shine dukkan harshen da ba Larabci ba ana ce mai ajami. Liqabilataini, na wasu ƙabilu guda biyu, falam ya tasarrafa, ba a mai sarraf, wato kalma ba a mata tasarraf. An gane ko? Ya ba a cewa ya juji, wato dan dalilin wani harfin jarra ya gabace shi. A haka dai yake yadda aka same shi, wallahu a'lam. Mufsidina fil ardi, kukan da suke kaiwa su bashi labarin masu barna ne a bayan ƙasa. Bin nahati wal bagai, ta hanyar ƙwace. Nahabi wato ƙwace ko ainihin fizge ko dai menene zaka kira shi, da ainihin me, ainihin zalunci, ta'addanci, haka dai suke wa mutane. Inda kurujihim ilaina, duk lokacin da suka fito zuwa gare mu, kuma ga ta hanyar da suke fitowa, mu kuma ba mu iya kare kanmu, mun rasa yadda za mu. Fa hal naj'alu laka kharjan, shin mu sanya maka wani ju'ulima, wani lada, nawa za mu biya ka? An gane kun? Min almali, na dukiya, wa ƙuri'a kharajan, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, so muke ka datse mana tsakaninmu da su, a sa wani bango, dogon bango, yadda an sun zo ba za su iya huda wannan bangon ba, kuma ba za su iya ainihin haurowa ta sama ba. Mu samu dai mu zauna lafiya, su zo su ta karkashe mu suna ebe mana dukiya da sauran abin da ake cewa ta'addanci. Ka sanya mana hajizan, wani shamaki wanda yake fala yasiluna ilaina, ba za su kawo zuwa gare mu ba, min hadhihi fataha, daga wannan kafa, wannan budewa da suke samun dama suna shigowa gare mu. Qala, sai shi Zirqarnaini ya amsa musu da cewar ma makkanni fihi, abin da Allah subhanahu wataala ma'ana ka ce ya bani ko ya tabbatar da ni ainihin bisa ainihin dama da wannan abin wanda Ubangiji ya bani, wa da ma'ana damar da Allah ya bani, minal mali, na dukiya, wal mulki, da mulki, wa gairihi, da wani wannan, kai khairun, ai shi yafi alkhairi, min kharajikum, fiye da wannan kuɗi da za ku yi menene karo karo ku tara ku bani don in yi maku wannan aiki. Ni ban da buƙata. Allati taj'aluna, allazi taj'alunahu Li wanda za ku aje min don yi maku wannan aiki. Kai fala hajata bi ilaihi, ni ban da buƙatar wannan. Kawai shawara, aikin gayya za a yi. Wa aj'al lakum sadda tabarru'an, zan sanya maku wannan datsin, zan yi maku shi tabarru'an fi sabilillah, wato tabarru'an wani ihsani, wani kyautata da zaka yi dan neman yardar Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine zan yi maku. To amma kuma fa akwai abin da za ku yi. Yace ruwaya, an ruwaito cewar annahu, yadda al'amari yake, da kala biladahum, ya shiga garuruwansu, wara'ahum, sai ya gansu ala maqadirin mukutalifa, wato suna wani abin kaddarawa mabambanta, ya tasafaduna tasafadal baha'imi, wato suna rayuwa irin rayuwar dabbobi. Misali, daga cikin rayuwar dabbobi, yau in tumaki suka taru a nan, sun yi kiwo sun gama sun kwanta suna hutawa, can sai ga ba wata bakuwar dabba irin wacce take jin tsoro, kawai sai gashi ya faro su da gudu. Uwaya za ta ce za ta tsaya ta ɗauki ɗanta? Wai uwa za ta tsaya ta ɗauki ɗanta? Ba za ta tsaya ba, ta kanta za ta yi. Uba zai ce ina iyalina, mai gida zai ce ina iyalina, haka za su dargaje. To ka ce irin wannan rayuwar suke, don haka kowa ta kan shi yake. Ba su samu haɗin kan ba da za su haɗa hannu, su haɗa ƙarfe da ƙarfi da ƙarfe, su tunkari waɗancan jama'a don su yaƙe su ga sun ƙwaci kansu. To irin wannan rayuwar suke. Daga cikin akwai irin rayuwar dabbobi, daga ciki akwai wannan. Duk da yake akwai ‘'yan ɗaiɗaikun dabbobi, wanda yake a zahirance kana gani, musamman in ana nuna maka dabbobin dauji. A lokacin da ainihin wani dabba da tafi ƙarfinsu ta sami garkensu, akwai waɗanda yake za ka ga sun tsaya, amma in guda ɗaya ce, sai abin da Allah ya yi. Amma in suna da yawa sai ka ga sun tsaya. Wannan ta kai cizo, wannan ta juya ta kai harbi, wannan ta kaza, sai ka ga sun ƙwaci kansu. To amma ‘yan kaɗan ne cikin dabbobi. To waɗannan mutane a bisa fahimta suna rayuwa irin wannan. Wallahu a'lam. A taƙaice dai ainihin haisu ittaqaukum a yayin da suke haɗuwa. Falamma ayana Zulqarnaini zalika, yayin da haka ya bayyana ga shi Zulqarnaini, wato in sarafa ila bainas saddaini, wato sai ya juya zuwa ga tsakankanin waɗancan datsi guda biyu ko waɗancan duwatsu guda biyu. Faqasa bainahuma, sai ya kiyasta, ma'ana ya auna tsakankaninsu, wa hafara lahu ainihin asasan, yasa aka gina dogon fandisho daga ƙasa, aka yi wa fandisho aka tona, tunda ana son za a yi wani bango na musamman, hatta balagal ma'a, sai da ya taɓo ruwa. Ka san ko a fadama ne aka tona aka ce sai an taɓo ruwa, ai kaga yaya. Fandisho ya yi zurfi. Fabanal jidara, ya gina bango bi sakhari, da ainihin dutse, wan nuhas, da narkakka azurfa ko dalma, almuzabu, wacce take narkakka. Ya zama na dutsen shine kankare, ainihin wancan narkakka azurfa kuma shine me ainihin kwababban kankaran ko shine kwababban simintin. Falamma wasala ila zahiril ardi, lokacin da wannan gini ya ɗauko ya kawo ainihin yayi lebur da ban ƙasa, to bana bi qid'il hadid, to sai ya zama na bulon ɗin da za a yi aiki kuma shine guntayen ƙarafuna. Guntayen ƙarafuna. Wa huwa qauluhu, shine inda Allah ya ce fa'inuni, ku taimake ni, bi quwwatin, da majiya ƙarfi. Quwwatin nan majiya ƙarfi, matasa. Aje duk inda wani tsohon ƙarfe yake a nemo shi. Karka ce kuma Cibola ya samu asali. Kasan na adam yana da shiriri ta iri-iri. Wato lamma ɗalaba minkum, ko lima ɗalaba minkum, lima adalabu, dan abin da nake nema minkum daga gare ku. Aj'al bainakum wa bainahum radama, zan sanya hajizan, wani shamaki tsakaninku da waɗancan masu cutar da ku. Hasinan, wanda zai zama mai tsari, mai tsare ku, ya tsare mutuncin ku, ya tsare dukiyar ku, ya tsare addinin ku. Atuni zubar alhadid, ku zo min da guntayen karafuna, qidahu ala qadarin hijarati, a bisa kuma wancan wato burokin ko burokin za ku ce ko za mu ce waɗancan fasassun duwatsun, kamar dai nan ka ce irin dutsen kankare, allati yibna biha, wanda ake gini da shi. Waja'ala bainahuma Sai ya sanya tsakankaninsu alhaɗaba, itace, wato busasshen itace na ƙonawa, wal fahama, da kuma ainihin gawayi. An gane kun? Hatta idza sawa baina sadafaini, lokacin in ya kai ya daidaita tsakankanin wannan duwatsun guda biyu. An gane kun? Bi fatahin maza harfaini kun, wa quri'a bi dammuhuma ala ayi halin. Wa dammu al-awwal, yiwa na farko damma, wa sukunin sani, ai janibayin jabali, gefe biyu na wannan duwatsu, bil bina'i, ta hanyar gini. Wa wada al munafiq, sai a sanya kayan ziga-zigi, wato abin da zai riƙa hurawa, zai riƙa hura wuta, wannan da haula wuta kuma tana gefen shi. Ana hurawa tun itace suna ci da gawayi, sai su narka wancan duwatsun, ai wancan karafunan, sai su haɗu da dutsen, sai ya zama na kamar kankara ne ake zubawa, abin nan, kamar dutse ne, abin nan, kamar siminti ne da aka kwaba ake zuba shi akan dutsen kankare, sai ya kama ya haɗe man, ya kama ya riƙe kam. Ƙala ya ce, unfuku, ku riƙa hurawa. Fa nafaku, suka yi ta hurawa, hatta idza ja'alahu naran, har sai da ya maida wannan dutsen da wancan ƙarfen suka zama ainihin wuta kawai. Ai alhadid, shi wannan ƙarfen ya zama wuta, ma'anar ya narke. Ai kannar, ya zama kamar wuta. Qala atuni, ku zo min da shi, ufrigi alaihi kidira, wato dan in zuba wancan ainihin ai annuhas din, wancan narkakkar dalma almazabu wacce ta narke. Wannan sai ce to na za'u fihi alfi'ilani, wannan kuma duka nahau ne wanda yake wallahu a'lam. Wa huzifa min al-awwal li a'mal sani, fa uhriga an-nuhas al-madhabu alan hadidin al-muhma, wato ya zuba narkakkar dalma akan wancan ainihin ƙarfe wanda kuma yayi zafi. Fada kala bainan zuburhu, wato sai ya shiga tsakankanin wato haɗin da yayi na wancan dalma da kuma wancan ƙarfen da wancan dutse, sai ya zama ya manne, fasara shay'an wahidan, sai ya zama ya dunkule, ya zama abu ɗaya. Wazalika, haka kuwa ainihin yamna'u, zai hana shi ainihin zainul hadid, zai hana ƙarfen yayi menene, me lalacewa ƙarfe? Tsatsa, zai hana ƙarfen ya tsatsa. Fa ya tahammalan ainihin sini, sai ya ɗauki tsawon shekaru, warubati, da duk wani ɗanye-ɗanye ko laima na irin na ruwa ba zai sa shi komai ba. Faja'a Yajuju, za su zo wa Yamajuju ɗin can, ya duna suna nufin an ya aluhu, sa ƙetaro shi ta sama, tunda an toshe kafa, bari su haura ta sama, aw yasqabuhu, ko kuma su huda shi ya kafa. Fa masda'u, ba za su iya ba. An gane ko? Wa huwa qawluhu, shine maganar sa da ya ce fa masda'u, ba su iyawa su Yajuju da Majuju din, an yazharuhu, wato su hau ta sama su tsallako. Wa masda'u lahu naqaba, kuma ba su da ikon da za su iya huda shi ya zama da sun shigo cikin waɗannan bayan Allah da shi Zulƙarnaini ya same su. Wallahu a'lam. Khawfan, wato lisalabatihi, saboda jin tsoron yana da ƙarfi, ba za su iya ainihin wato huda shi ba. Yace qala hadha, sai shi Zulƙarnaini da yayi wannan aiki aka yi ga wannan matsayi yake ce masu, To afwan, da na abin nan. Falamma ra'a Zulqarnain, lokacin da Zulqarnain ya ga najahuhu, wato cin nasarar shi akan fi zalika, a cikin wannan aiki, azhara tawaduhu, to daga nan sai ya bayyana da kaskantar da kanshi lillahi, saboda Allah. A mun gode, mun gode, misali irin yaban da muke wa 'yan siyasa mu ko, haƙƙin ku ne, an ɗauka, an ɗauki kashi 1 cikin 1000 an ba ku, sai ku ta godiya kamar kwakwanta ku yi mutum sujada, ka ai mutumin kirki ne, ai kaza kaza kaza. An gane ko? To da ya suka yi da aka yi haka suna wannan godiya, sai ya tawazu ga Allah alladhi aqdarahu, wanda ya bashi iko ala fi'il hadal amali alazim, a bisa wannan gagarumin aiki mai girma. Sai ya ce qala hadha rahmatun min rabbi, wannan wata rahama ce daga Ubangiji na. Ba ƙarfi na ba ne, ba iyawa ba ne, ba gwaninta ta ba ne, ba kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Kaga duk magana ya ɗauki dan kora ma ya je ta kamba ma shi, duk bai taso ba. An gane ko? Ai ni'imatun, wata ni'ima ce, li'annahu mani'un min khurujihim, Allah shine zai hana Bayyana su zuwa su fito su zo zuwa gare ku. Wannan dai wani sabab ne. Dama ai shi tawakkali shine akhadhu bi asbabin mashru'a ko wa tafawidil umuri ila Allah. Kai riko da asaba, amma sauran Allah a sauran al'amura fa fawwada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idza jaa wa'du rabbi. Amma fa ku sani, dan kar ku sakankance ku saki kafa ku ce shikenan duniya ta zama taku. A'a, lokacin da alƙawarin Ubangiji ya zo, don Allah ya alƙawari nan gaba wani Yajuju za su shigo cikin duniya. Shine bi kurujihim, da fitowarsu, alqaribu min alba'as, wanda lokacin fitowarsu yake dab da tashin alƙiyama ne. Dab da tashin alƙiyama za su shigo cikin duniyar nan. Wanda yake rawar Shaykhan, Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan. Sun ruwaito shi an Abi Hurairata radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce fi saddi game da wancan datsi wanda shi Iskandariyewa waɗancan bayan Allah, ya faruna hu kulla yaumin, kowace rana su Yajuju wa Majuju sukan zo su ta tonawa, suna so sai sun huda sun shigo cikin duniyan nan dan su yi wa mutanen da ke kusa da wurin ta'addanci kamar yadda suka saba. Kullum in sun zo har dare zai yi ba za su iya gamawa ba, za su koma gida. An gane kun? Za su yi burin gobe za su dawo. Hatta idza kadu ya kharuqunahu, he sun kusa hudawa kaɗan ya rage su huda. Qala allazi alaihim, wanda ke shugabancin su, wato shugaban Yajuju da Majuju ɗin nan, sai ba su umarni ce irji'u, yanzu ku koma gida, ku je ku huta zuwa gobe, in kun zo kun ga ƙarshe ne kawai ku shiga duniya. Fasa tahfarunahu, da sannu za ku huda shi gadan gobe. Qala, ya ce fa yu'iduhu Allahu, sai Allah ya maida wurin ya sake mannewa kaman ka ce ka ashaddu mimma kana, kamar ya fi da ƙarfi, ya fi da amintuwa. Haka kullun ake yi, kullun ake yi, hatta idza balaga muddatahum, har sai sun kai tsawon wancan lokacin. Wa arada Allahu an yab'asahum, sai Allah yana nihin kuma ya aiko su ilan nasi zuwa ga mutanen duniya. Qala allazi alaihim, to sannan sai shugaban nasu a dare na ƙarshe ko a yini na ƙarshe da suka tashi daga aikin zai ce irji'u, ku koma gida, fasatahfirunahu, da sannan za ku tona wannan ku huda shi gadan gobe insha Allahu ta'ala, in Allah maɗaukaki ya zo. Amma duk sauran lokutan an ce kullum zai ce ku mu koma gida, gobe za a huda. Sai Allah ya mantar da shi da ya ce in Allah ya yarda. To da haka nan da sun tafi, sai Allah subhanahu wataala ya mai da wuri kamar dama yadda yake ko yadda ya fi dama ƙarfi. Wastasna, sai togaciya ga Allah ya ce in Allah ya yarda. E qala fayarji'una, sai su koma minhu daga gare shi alan nasi, ko kuma fayarjuna yarji'una su komo alan nasi ga mutane. Fayastasquna al-ma'a aw ayol miyaha, an ce in sun shigo duniya nan duk wani inda ruwa yake za su shanye shi. Har ruwan teku, har ruwan teku sai sun shanye shi. Dan an ce wasu al'umma ne da Allah ya yi masu yawa fiye da duk wata al'umma ta duniyan nan ta ɗan adam. Watan firin nasa, ainihin mutane su ta koran mutane ko mutane su ta gudu. An gane ko? Mimma ne. Wa hadha ma'ana qawluhu, wannan shine ma'anan magana shi da ya ce ja'alahu dakkan. In ƙarshen al'amari ya zo, Allah zai san wurin ya rugurguje, bil maddi wa qur'a bi ghairihi, ay madakukan ya zama rididdigagge, mabasudan ya koma ya lebur ya flat, ya zama kamar dama ba a taba sa wani gini a wurin ba, musawiyan lil arari, ya zama ya bi ban ya bi ƙasa. Dan haka nan ainihin famaza fa yagiru fiha, ko wato sai shine sai su kawo hari fiha a cikin duniya, wato inda jama'a suke, aw yazubu, ko kuma shi wancan zai narke shi wancan ginin, ata yasiru turaban, har ya koma yadda yake da a ƙasar shi. Wa yakhrujuna, sai su fito Allah nasi akan mutane, wa yashrabuna miyaha, su shanye ruwa, wa tanfirun nasa, su kori mutane, minhum daga gare su, ko mutane su riƙa gudu minhum daga waɗancan din. Wa yaharibuna ila husunihim, su gudu zuwa ga ainihin katangunsu, ma'ana wuraren da zai zama shine mafaka gare su. Fa yazdaduna quwwatan wa qaswatan, to su Yajuju da Majuju sai su ƙara samun ƙarin ƙarfi da kuma bushewar zuciya na rashin tausayi ko rashin imani.
Fa yab'asallahu alaihim, sai Allah ya aiko masu da'a, wani ciwo, fi riqabihim, a wuyayensu, kaman wata tsira ko wani kuraje zai fito masa a wuyayensu, wanda shine zai zama sanadiyar fa yahlikuna, sai su halaka. Wa kana wa'adu rabbi haqa, to alƙawarin Ubangiji na fa ya kasance tabbas ne, bi kurujihim, da ainihin fitowarsu zuwa gare ku. Wa gairi wannan da wa gairihi, da wani wannan, alƙawarin Allah gaskiya ne, ka'inan tabbatacce ne. To daga nan sai ya ce summa khatama, ainihin khatama qissata khurujihim, sai ya cika kissar fitowarsu, bima yunasibu halan nasi yawmal ba'asi, da abin da ya dace da ainihin halin mutane a ranar tashin alkiyama. Faqala, sai ya ce wa tarakana ba'dhum yawma idhin yamuju fi ba'd, wato mun bar sashin mutane yawma idhin, a wannan rana, wa rana fitowar su Yajuju da Majuju, wato suna gauraya da juna. An gane ko? Shine yamuzu, ay yakhtalidu bihi likasaratihim, wato za su riƙa gauraya da Yajuju da Majuju saboda yawansu, wa shiddatin izdihami, da kuma tsananin cikowarsu da suke da shi. Da haka nan fa ya maza fa ya mu baqa'il alam, wato sai su game dukkan inda ainihin halittar ɗan adam take gaba ɗaya, sun gama duniyar nan. Ko ina za su shiga, ma'adan Makka wal Madinata, banda Makka da Madina, wa Baitul Muqaddas, da Baitul Muqaddas. Wa kadhalika, haka, la yasiluna, ba su kaiwa, ila man tahassana minhum, ga duk wanda ya samu katanguwa game da su, bi wurdin, da wani wuridi, ma'ana au zikirin, ko da wani zikiri. Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa nufika fi suri, za a yi huri a cikin ƙaho, ainihin lil ba'as, dan tashi, ba'da nafkhatul ula, bayan huri na farko an gama mutuwa. An gane ko? Wal mautu amatun, da mutuwa da za a yi gaba ɗaya. To bayan wannan tsawon wani lokaci za a yi huri kuma a tashi. Don haka nan fa jama'anahum jam'a, sai mu tara halittu gaba ɗaya tarawa. Za a tara mu da mu da Yajujin da suwaye duka gaba ɗaya, domin duk asali halitta su mutane ne. An gane ko? Wato ai alkala'i fi makanin wahidin, a wuri ɗaya, yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama, jam'a haɗuwa, ai haqiqatan, wato haƙiƙanin haɗuwa din, al Yajuju wal Majuju wa Majuju wa gairihim min al khalaiqi, duka wannan za a haɗa mu wuri ɗaya a wannan rana. Allah ya sa mu kasance masu imani. To ayi haƙuri mun ja lokaci, saboda kissa nake ganin ya kamata mu kai ƙarshen ta gwargwadon ɗan abin da muke fahimta. Da haka mun zo ƙarshen ta, insha Allah sai mu aje a nan. Darasi na gaba in Allah ya sa rayuwa ta kai sai mu tashi aya ta 100 daidai. In kuma ta zo ƙarshe rayuwar, Allah ya sa ƙarshen ta yi farkon ta alkhairi. Amin, amin. Ina jin ma har wancan darasin ɗin dai za mu takaita akan wannan, da fatan abin da muka na faɗa daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan, abin da kuskure wa kana kuma saboda ƙarancin ilimi Allah ya gafarta mana, Allah shi yafe mana. Dukan iyayenmu da malumanmu da sauran wanda suka taimaka ga tarbiyyarmu, Allah ya saka musu da gidan rahama, wanda kuma suka riga mu Allah ya gafarta musu, da ƴan uwa musulmi duka wanda suka rigaye mu Allah ya gafarta musu, marasa lafiya gidaje da asibitoci Allah ka ba su lafiya. Mu kuma damar da muka samu muna fatan Allah ya samu aiwatar da ita wajen da'a ga Allah. Allah sa wannan darasi da muke tunatar da kawunan mu ya zama sanadiyar tsira gare mu gobe lahira, da hanyar da za mu yi aiki da abin da muka iya fahimta, kuma Allah ya sa mu yi aiki da shi bisa dacewa. Wanda kuma kuskure da jahilta ya wakana muna fatan Allah ka fahimtar da mu abin da ya rage wanda ban fahimta ba. Allah ka karɓa mana kyawun ayyukanmu. Wannan ƙasa tamu Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Damuwar da ke ciki Allah ka kwaranye mana. Da wannan ta'addanci da akan samu, ga ta'addanci wanda aka fi sani daga 'yan ta'adda. To wasu lokuta ma za a ga ta'addancin har daga hukuma, har da jami'an tsaro, kamar dai abubuwan da suke faruwa. Sai an yi an gama sai a ce kuskure ne. Bayan nan sai a ce za a bincika, shikenan sai dai gobe jibi an fara wannan. Domin daga magana Boko Haram kamawa yanzu irin wannan ta'addancin wanda jami'an tsaro suka yi yana da yawan gaske. To amma har yanzu tunda mu musamman mu 'yan arewacin Najeriya ko ba mu da shugabanni masu kishi, sai dai kawai a ce eh kaza kaza, muna da ƙungiya kaza, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza. To na Bahaushe ko da waye ce da aka ce wa kare ana biki a gidansu, ya ce an gani a ƙasa.
To da haka nan mu ma namu kurakura, mu ma namu talaka muna da namu ko dai ba masu dan wani bai so a ce muna da kurakurai. Muna da kurakuran da ba mu san iyakar shi ba. Muna fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya gafarta mana da mu da su baki ɗaya. Masu gyarawa Allah ka sa a gyara. Wanda ba masu gyarawa ba ne Allah ka hutar da al'umma ƙasa cutar wasu. Kayi kafi mu sanin su waye masu son su gyara. Ba za a san akwai na kirki a ciki, amma Allah kaɗai ya san su. Amma dai muna tsoron ya zama na banzan su ne suka fi yawa. Don haka nan ta'addancin ya ƙi ƙarewa. Muna fatan Allah komai hannunka yake. Muna tawassuli da kyawun ayyukanmu, Allah ka ba mu mafita baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka zaunar da mu lafiya. Abin da ya dame mu Allah kai mana maganinsa. Iyayenmu, malumanmu da sauransu Allah gafarta musu, ya yafe masu. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.